Yanzu har wannan da ta ce ita ce shugabar 'yan maɗigo, kuma sannan ko ta auri miji to sai ya daita ita ma ta auro mace. Eh, ita ma sai an ba ta dama ta auro mace. Ina nan da bidiyonta, ka ganta na, Excellency. Eh. Ka ganta nan. Ta fito ta zagi shari'a mu, 'yar Ghana ce, ta zazzagi shari'a musulunci, ta zagi ƙasar, ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, ba dokar Najeriya a kanta, ba wanda ya sai kaza. Sai Allah ya taimake mu, sai ta faɗo kuma Kano. Ta faɗo Kano, sai aka danko aka kama na ita. Yanzu haka tana nan a kurkuku, kuma an ɗaure ta wata 6 da tara. Eh, da ta wannan jakabba ta ƙungiyar masu maɗigo ne. Kuma nan ma gayyato ta aka yi Kano, tana ganin Allah ya taimake mu, bayan ta zagi Najeriya, ta ce ita ba 'yan Najeriya ba ce, dokar musuluncin me, 'yan hizban banza, duk ta gama zagi. Sai kuma Allah ya kata Kano, sai kuma mujahidan ko mana ita. To yanzu duk da wannan, yanzu mun tura malama ta dinga koya mata karatun Qur'ani a kurkuku. Na sai Ahlari mai su'al wal jawabu da Arba'una Hadis da littattafan addu'o'i, Hisnul Muslim, an je ana koya mata a kurkukun don kar ta fito a banza. Kuma ta yi nadama, ta ba haƙuri, amma ɗaure tan ya sa yanzu yan suna ta ɗiban jakunkunan su suna barin gari. Dan wannan break ɗin da aka samu na kwana 3, har sun je sun kai ofishin mu na Hizba hari. Yan daudu suka ɗauki sanduna da gariyo da barandami, suka je ofishin Hizba suna cewa tunda kwamanda ya tafi, yanzu Daudu ya dawo. Suka dinga kai sara, suka faffasa ofishinmu na abin nan. Ka gan shi na, ranka da shi na. Eh, amma yan sanda sun je duk sun kamo su. Yan sanda, eh, sun kamo su, yanzu suna hannun yan sanda. Eh, an kamo su. Eh, suna cewa ai yanzu tunda malam ya tafi, yanzu za mu dawo mu hole. Malam ya dawo. Ka gana yadda suke ɗauka abu suke ta buga a jikin ofishin Hizba. Su ne nan suna ta sara suna ihu. Eh, ba eh, yan daudu ne, gasan duk sun sha shafe shafe. Ga bilici, ga bilici na, eh.
Kano.
Saboda haka Allah ya taimake ka. A wannan abu da ya faru, wasu makiya ne suka kulla abin. Duk inda Hizba ta yi nasara, ta yi abin kirki, sai muka kai rahoto, sai a ƙi kai wa gwamna. Wannan kuskure da aka samu tun wata 5 ne aka je operation aka yi wannan abu, sai suka ɗauki wannan bidiyo, sai da suka bari gwamna ya tafi Saudiya, sai suka tura masa, suka ce Hizba tana kakkarya mutane, tana dukan mutane, tana cin mutuncin mutane. Shi kuma aka samu gap communication, bai kira mu ba. Wannan magana ita ce ta jawo muka ga cewa to idan aikin nan ya kare, ba shi da daraja. In aikin nan ba daraja ma, ba za mu iya yi ba. Zaka su yan Hizba, yaran nan 10,000, yau shekararsa 20, 10,000 ake ba su. Duk abin da ake sayawa 10,000, shekara 20 yanzu ya koma 100,000. Ba wanda ya taba complain yan Hizban nan ya ce ai ni 10,000 ce mun kaɗan ko ba zan zo aiki ba. In uniform ɗin su ya mutu, suke ɗinka abin su da kansu. To idan na bari a matsayina na shugaban yan Hizba aka ce dan Hizba, aka fito da muna, aka zazzage shi, aka ci mutuncinsa, inda kuma za a rufa mana asiri, to aikin ya kare. Shi yasa na ga cewa wannan aikin ma ba zan iya ba, dole ne resign, domin na kasa gamsar da wanda suka sani aikin. To Allah da ya sa kuma hakan sai zama alheri. Shi ma gwamna, bayan majalisar malamai ta jihar Kano ta je ta zauna da shi, ta zauna da ni, aka fahimci wannan rashin communication gap ɗin nan ne ya jawo. Eh, da ya kirawo ni, "Malam, zo, me ya faru ko me yake faruwa?" da ba a samu waɗannan abubuwa. Saboda haka yanzu an fahimta, yawwa, kuma hakan sai zama alheri. To da yanzu ya yi alkawari zai ba mu duk wani haɗin kai, ce mu je mu nemi haɗin kan masu shari'a, mu samu haɗin kan sauran jami'an tsaro, 'yan sanda, yawa, duk su. Dr. Hadiza ya gidan principal Sagir Suleiman yasa ce ai.
Eh,
rai da gaske.
Allah ya ji.
Eh, amin amin. Ita ce ɓangaren mata.
To masha Allah.
Eh, in ka ga baiwa Allah nan, ranka da take fama da harkan mata da matasa da yara, in tana gaya maka bayan shi, kin zauna zauna ke ma.
Ko komanda bata baki izini ki zauna kake ga wani a tsaye, shi namiji ne.
Shi ma da.